Ba za mu iya ba. Yaudarar kanku kuke yi wallahi. Kuma duk wanda zai ba mu haƙuri yanzu ma kawai yanzu bari ma in gaya duk wanda suke son su ba mu haƙuri, wallahi tallahi mun rufe ƙofar tuba inda ta ba da haƙuri ne, mun rufe yanzu. Daga nan zuwa mun rufe, mun kulle. Za mu gani daga nan zuwa wata 6 ko za mu buɗe ƙofar ba da haƙuri ko za mu karɓa. Amma a yanzu mun rufe ƙofar wani ya ba mu haƙuri tukunna, sai nan da wata 6 za mu buɗe ta. In mun buɗe ta tukunna za mu gani in an ba mu haƙuri za mu iya haƙura ko ba za mu iya haƙura ba. Amma yanzu tukunna ko ka ba mu haƙuri, haƙurinka ba zai amfani ba. Haƙuri ɗaya ne. Yadda suke facaka da kuɗi, suke wadaƙa, su sakar wa 'yan Najeriya, su sakar mana mara kawai shine matuƙar ba a wannan ba, to zanga-zanga wallahi tallahi ba a ma fara ba. Ai yanzu ba abin da aka yi, tunda ba ran 29 ba ne ba, su jira mu. Kuma samari na ba ku shawara, shawarar da nake ba 'yan zanga-zangan nan, kada wani a cikin masu zanga-zangan nan an zo ana yin zanga-zangan nan yana sata mutane kaya. Mutanen da wa'innan da suke shiga cikin 'yan zanga-zanga su sata ba, waɗanda kuke wa sata ba su suka ba abin da suka mana. Kuma ba sharaɗi ba ne ka zo gurin zanga-zanga kana sata kayan mutane. Mu ba wannan ne kamu ba. Bai kamata ka zo neman haƙƙinka kuma kana ɗiban haƙƙin wani ba. Wannan kwata-kwata ya saba ka'ida. Bayan wannan, kar in manta da wani abu guda ɗaya: kowa ya sai canvas. Kar ka zo mana gurin zanga-zanga da slippers. Canvas rambul ka ɗaure shi tsaf, ka dinga taka da kyau. In an zo sallah ma kawai ka shafa akan kayanka. Dan ranar in an zo yin sallah, duk musulmi in ya zo gurin zanga-zangan nan ya halatta kai sallah da takalmin ka. Kuma akwai malamin da ya isa yanzu ya fito ya ce mun bai halatta ya sallah da takalmi ba, ni ina jiran shi. Duk wanda ya zo gurin zanga-zanga kawai sallah da takalminsa, ba sai ya cirewa. A tsaya a tafiya haka, dan da gaske muke yi. Wannan ka'ida ne. Abu na ƙarshe da nake so ne magana akai, shin da kuke zuwa kuna ce mana zanga-zanga haramun ne, ai fatawa ce kuke ba mu ko kuma abin da kuke ce mana shine zanga-zanga a yau gwamnati bore ne? To ƙarya ne. Na ce ƙarya ne. In baka san constitution ba, mu mun san shi don muna da shi. Ba kwa karanta constitution kullum sai ku dinga fitowa. Shi yasa muke ba da yawa daga cikin malamai shawara: ku kuna yin wa'azi a ƙasar da ba tsarin musulunci take bi ba, to ku dinga karanta littafin da ake yin doka da shi a ƙasar. Constitution na Najeriya shi ba da dama ya zanga-zanga. Ba wai mu ne muka kirkiri zanga-zangar zami ba. Shi ya ba ɗan Najeriya dama ya fito ya zanga-zanga in bai ji daɗi ba. To in tunda constitution ne ba da dama, sai ta zama bore? Ba bore ba ne ba, fitowa ka nuna fushinka ne. Haka su ma a sashin haka sashin ya ce ya ɗan Najeriya an ba shi dama ya fito ya nuna fushinsa a lokacin da aka ba daidai ba, amma ta hanyar da ta dace. Haka aka faɗa. Kuma aka faɗa hanyoyin da mutum zai fito ya nuna fushinsa. Na farko, kar ka zo kana iban kayan mutane, kar ka kona kayan gwamnati, domin kayan gwamnati ba na Tinubu ba ne, ba na ministoci ba ne, ba na gwamnoni ba ne. Kayan gwamnati kayan mu ne. Ba za mu taɓa kayan gwamnati ba. Duk wanda ya taɓa kayan gwamnati ba cikin yan zanga-zanga yake ba, ɓarawo ne dama. Wanda ya fasa kayan shagon mutane ba cikin yan zanga-zanga yake ba dama, ɓarawo ne. Kuma in mun gan shi mu za mu yi maganin sa da kanmu. Yan kuma jami'an tsaro suna kusa, za mu danka musu shi. Amma kamar yadda a ka'ida ta zanga-zanga aka yadda za ku iya tare titi, ku blocking, ku hana komai tafiya, wannan ya halatta a ka'idar zanga-zanga a yanda take a rubuce a constitution. Za mu blocking hanya, ba wanda zai shiga, ba wanda zai fita. Mu da su mu tsaya a haka. Yunwa dama talakawa ciki muke tuntuni, talakawa sun daɗe a ciki. Saboda haka dan ka zo ka ce wai ai yunwa ma ta ishe mu, ai dama ta ishe mu. Mu to mu da talaka yanzu fa rabi azumi yake, rabi cin abinci. Ko kana da kuɗin da zaka ci abinci a yanzu, wallahi rabi azumi kake rayuwa. Saboda ga kuɗin aljihunka, amma kana tunanin idan ka je sayan abincin kana da ₦10,000 ko 20,000 aljihunka, ka je sayan abincin yanzu za ta kare ka gaba ko sisi. Saboda haka kawai sai ka zauna da yunwa. Amma su suna can suna facaka. Saboda haka ku matasa, banda ɗiban kayan jama'a, banda yin barna da kayan mu, shine kayan gwamnati, domin kayan gwamnati na kowa ne. Banda yin barna da kayan gwamnati. Kuma kar ka zo da slippers, ka zo da takalmi mai kyau gangariya. Saboda haka kuma muna tabbatar muku da cewa zanga-zanga a Najeriya, kamar yadda na faɗa, kamar yadda constitution na Najeriya, shugabannin Najeriya ba wanda ya taɓa hana ta, saboda haka halattacciya ce, kuma bai zama bore ba. Idan ma ya zama bore, tunda ita ce hanya ƙwaya ɗaya tilo wacce shugabanni suke iya sauraron talaka, to lallai in ma haramun ce, to dole fatawa za ta canza. Domin ai ba mu zama jahilai ba, ba malamin da zai mana kwana da kai. Qur'ani kake buɗe ka karanta, buɗe kana karanta muna ganin bakin. Hadisai ne kana buɗewa kana karantawa. In sharhi zaka yi, ka buɗe sharhin kana karantawa muna gani. Ba mu zama gidadawa ba, kar muke kallon ku. Saboda haka fatawa na canzawa a lokacin da wani abu ya faru, kuma kun san haka, domin Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani ya ce hurrimat alaikumul maitata waddamu wa lahmul khinzir, ko waddama wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi, ko wa ma uhilla bihi li ghairi llah.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya haramta cin mushe da jini da naman alade da abin da aka yanka dan wani Allah ba dan Allah ba, da abin da boka ya yanka kenan. Allah ya ce duka ya haramta wannan. Amma ƙarshen ayar mai Allah ya ce faman tsirra ghayra bagin wala adin fala ithma alai. Kaga fatawa ta canza kenan. Fatawar farko ayar Allah ya ce ya haramta mushe da jini da abin da aka da alade da, amma sai Allah ya ce ga wanda yake a takure, ga wanda yake a matse, ga wanda ya je dokar daji ba gida ga ba gida ba yunwa za ta kashe shi, Allah ya ce ya ci abinci, ya ci mushe in ya gani, ya ci naman alade an yadda, ya ci abin da aka yanka dan boka ya yanka dan aljani an yadda. Fatawa bata canza ba. To saboda haka tunda a Najeriya masu mulki ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin wa'azi, ba sa jin qala Allahu qala Rasulu, to ashe kenan dole fatawa ta canza. In ma zanga zanga haramun, fatawa za ta canza, yin ta ya zama wajibi, ya zama dole, wanda bai bi ma ya aikata laifi. Saboda haka mu ba gidada ba ne, kar take in ma haramun ce wannan din zanga zanga din, to a ayar Qur'ani kai tsaye fatawa tana iya canza zanga zangan ta koma halas. Dama ni ba yau na taɓa faɗin wannan ba, na sha faɗa tuntuni, na ce dama tuntuni zanga zanga ta daɗe da halatta a Najeriya, ba wai yanzu ba, ballantana yanzu, a yanzu ya halatta. Wallahi shin yin kaɗan ma ta zama duk wanda ya je lada 10, wanda bai je ba sai ya yi zunubi. Shin yin kaɗan ƙiris ya rage, sai mun fara tukunna za mu gani, mu gani in mutum ya ji lada nawa ya kamata kowa ya samu. Bai mu ce muna raba ladan ba, amma wallahi in dai mutum ya je da kyakkyawan niyya akwai lada. Mun ce akwai lada. In ka isa ka fito ka ce ba lada, mu zo mu yi kace kace da kai, ayoyin da ka kada hadisan, mu zo ka yi mana bayani inda ta zama haramun. Saboda haka wannan shine magana ta gaskiya. Zanga zanga ya halatta, halas ne, dole ne a fito don mu kwaci 'yancin mu, don mai maganin zalunci da azzalumai da dokoki da suke kawo mana na rashin mutunci. Dole ne mu fito mu kare wannan. Da wannan muke addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda ke neman kawo tashin tashina a wannan ƙasar, yake neman takura talakawa har su fito su yi rigima, ya Allah kai maganin sa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.